الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta daidai da ranar 9 ga watan Sha'ban, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 1, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da rakiyar tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 38 cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 60, faɗin Allah ta'ala: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini والعاملين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل، فريضة من الله، والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil, faridatan min Allah, wallahu alimun Hakim. Wannan ayar mun yi bayani akan sharhi da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi mata a tafsirin da ya gabata, wanda abin da za mu yanzu ƙarin bayani ne akan abin da malam ya faɗa. Kasancewar ayar tana ɗauke da karatu mai yawa, za mu yi ƙoƙari mu taƙaita, mu tsakaita tafsirin, ba tare da mun taƙaita ƙwarai ba kuma ba tare da mun faɗaɗa ba, don mu samu ko da majalisi biyu ne mu samu mu fita daga cikin ayar. Dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata, kamar da muka faɗa, a lokacin da Allah ya ambaci wato fito na fito da munafikai suka yi saboda jahilci da kuma son zuciya, suka yi fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya raba dukiyar zakka, suka zarge shi, suka ce bai yi adalci ba. To Allah ta'ala a cikin wannan ayar sai yake bayyana musu tare da mu cewa sha'anin zakka Allah ne subhanahu wata'ala ya raba da kansa, shi ya jibinci lamarin al'amarin zakka da abin da ya shafi gado, bai wakilta raba zakka a hannun wani ba, balantana a zarge shi. Allah ne ya rarraba akan waɗanda ayar za ta ambata. Da ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, sai zamo kamar ayar an gitto ta ne tsakanin ayoyi guda biyu, ayar da ya ce wa minhum man yalzimuka fi sadaqat, da kuma ayar da za ta zo ta ce wa minhum alladhina yu'zuna an-nabi. Sai zama an gitto ta ne don ta yi bayanin waɗanda suka cancanta a bawa zakka, kuma tabbatar da cewa abinda manzon Allah ya yi na raba zakka ga wanda suka cancanta abu ne da ya yi shi bisa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sufyan bin Uyayna rahimahullahu ta'ala yake cewa a tattare da faɗin Allah ta'ala da ya ce wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu, Suratul Anfal aya ta 41. Anan da Allah ya tashi sai danganta sha'anin ganima ga kansa, ya ce fa anna lillahi khumsahu, ɗaya cikin biyar na dukiyar ganima idan an tattara na Allah ne, ya jingina wa kansa, ya jingina wa manzansa. Ya ce li'annahu ashraful kasbi, saboda dukiyar ganima ita ce dukiya mafi daraja da mutum zai nema ya samu. Darajanta ya fi darajar dukiyar da mutum ya samu ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar noma ko kiwo, saboda dukiya ce da aka same ta a lokacin da aka yaƙi kafirai, aka yaƙe su, aka sadaukar da rayuwa, aka ci nasara a kansu, aka samu wannan dukiyar. Saboda ita ce mafi darajar dukiya, sai Allah ya danganta wa kansa ita. Amma da ya zo kan maganan zakka, bai danganta wa kansa zakka ba, bai danganta wa manzansa ba. Ya ce inna masadaqatu lil fuqara, bai ce lillahi wa li rasulihi ba, sai ce lil fuqara'i wal masakin zuwa ƙarshe. Me yasa? Ya ce li annaha awsakhun nas, saboda datti ne, dauɗa ne na mutane. Waktisabuha makruhun illa lil muttarri ilaiha, cin dukiyar zakka makruhi ne sai ga wanda ya cilastu zuwa gare ta. Yasa Allah bai danganta wa kansa ba. Ya faɗi wannan a cikin Sharhu Sunna na Bagawi. Bagawi ya kawo wannan magana tashi a cikin Sharhu Sunna, juzu'i na 6, shafi na 341. Allah ta'ala ya ce inna masadaqatu lil fuqara, kadai dukiyoyin sadaka na zakka ana bayar da su ne ga talakawa, wal masakin, da kuma miskinai. Abinda ake nufi da wannan hasar ɗin da aka ce innama, ma'anansa ay laysa shay'un min as-sadaqati bi mustahaqqin lil ladzina lamazu fi sadaqati. A cikin dukiyar zakka ba wani abu da waɗancan da suka zargi manzon Allah a cikin sha'anin zakka da suka cancanta. Waɗancan da suka zargi manzon Allah da ya raba dukiyar zakka suka ce bai yi adalci ba, inna ma ɗin nan ta nuna ba wani abu da suka cancanta a cikin dukiyar zakkar, balantana dan ba a ba su ba su ce manzon Allah bai yi adalci ba. Sai aka hassare waɗanda suka cancance ta a cikin waɗannan asnaf da aya za ta ambata, aka nuna waɗanda suka cancanta a ba, sai zama qasrun ne idafi, ai as-sadaqatu bi ha'ula'i la lakum, wannan sadakokin ga wa'innan ne da aka lissafa a cikin ayar, ba ku ba. Wasu daga cikin malamai suka ce abinda ake nufi da as-sadaqat anan ma yatanawalu zakat al-mafruḍa wa ghayraha min as-sadaqat al-manduba. Suka ce yana kunsar zakka ta farilla, yana kuma kunsar sauran sadakoki wanda ba na farilla ba. Suka ce dalili saboda shi lafazin am ne, lafazin as-sadaqat suka ce lafazi ne am, yana kunsar kulla sadaqa wa yashmulu kulla sadaqa, yana kunsar kowace irin sadaka, sawa'un sadaka ce ta wajibi ko sadaka ce ta mustahabbi. Suka ce saboda lafazin as-sadaqa a urfin shari'a, haka kuma a farko farkon musulunci, yana kunsar kullu, wato yana kunsar wato duk abin da yake wato ya shafi sha'anin zakka da kuma sadaka. Kana yashmulu zakka al-mafruḍa was-sadaqa al-manduba, yana kunsar zakka ta farilla, yana kunsar sadaka ta mustahabbi. Suka ce kuma abin da zai ƙara ma wannan maganan ƙarfi faɗin Allah ta'ala khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kenan sadaka ɗin nan yana kunsar zakka, suka ce kuma yana kunsar hadda wato sadaka wadda ba ta wajibi ba, wadda ba ta zakka ba. Inna masadaqatu lil fuqara, za a bayar da ita ne ga wa'annan da ayar za ta ambata. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, al-muradu bis sadaqat az-zakatu al-mafruḍa, abinda ake nufi da as-sadaqat anan ana nufin zakka ta farilla. Suka ce saboda al ɗin nan da ta zo aka ce inna mas-sadaqat, al ɗin nan a cikin lafazin as-sadaqat lil ahdi dhikri ce, wato tana nuna wani abu da aka ambace shi a baya, al-ma'hud, wanda shine as-sadaqatul wajiba, wanda ayar da ta gabaci wannan ta yi ishara zuwa ga wannan. Wa minhum man yalzimuka fi sadaqat, daga cikin su akwai wanda suke zindanka, suke aibata maka a cikin sha'anin zakka.
Kaga wata sadaka ce sananniya wadda ita ce wato zakka ta wajibi. To sai aka biyo baya da bayanin wannan zakkar, kenan al ɗin lil ahdi dhikri ce. Sannan kuma suka ce dalili na biyu, saboda su as-sadaqat al-manduba yajuzu sarfuha fi ghairi al-asnaf ath-thamaniya. Sadaka wadda ba ta wajibi ba ya halatta a karkatar da ita ga wasu asnafu wadda ba waɗannan guda takwas ba. Wannan abu ne sananne, kamar gina masallatai, kamar gina makarantu da gidan marayi da sauransu. Ana iya yin amfani da sadaka wadda ba ta wajibi ba a sarrafa ta wani ɓangare, amma ita zakka dole a iyakance ta a iya wa'annan asnaf ɗin guda takwas da Allah ya ambata. To tunda Allah ya hassare ya ce inna masadaqatu, kaɗai sadakoki ana bayar da su ga wa'annan asnaf ɗin guda takwas, ya nuna sadaka ce ta wajibi. Domin sadakoki na mustahabbi ana iya bayar da su ga wani sinfi wanda ba wa'annan guda takwas ba. Don haka as-sadaqat a nan ana nufin zakka, shine magana mafi ƙarfi. Lafazin as-sadaqat a nan mubtada ne, khabar ɗinsa mahzuf ne, za mu kaddara shi da inna mas-sadaqatu masrufatun lil fuqara'i wal masakin ila akhirih. Kadai sadakoki na zakka ana karkatar da su ne, ana sarrafa su ne lil fuqara wal masakin. Kenan lafazin masrufa shine khabar ɗin mubtada wanda yake mahzuf ne, kana iya fa'into shi ko da ba a kawo shi ba. Kalmar al-fuqara jam'u faqir ne, wanda shine mallahu adna shay'in min al-mal, shine wanda yake da wani abu wanda yake kaɗan ƙwarai na dukiya, abin da ya mallaka bai taka kara ya karya ba na dukiya, shi ake cewa faƙiri. Ko kuma ya zama man la yamliku al-mal alladhi yaqumu bi hajatihi ad-daruriyya, shine wanda baya mallakar dukiyar da za ta biya masa bukatunsa na larura, min ma'akalin wa mashrabin wa malbasin wa maskan, bai da dukiyar da za ta samar masa abin da zai ci da shi da iyalinsa, ko abin da zai sha, ko suturan da zai sa, ko gurin da zai zauna. Wannan shi ake cewa faƙiri. Akan ce faqarar rajulu yafquru idza qalla maluhu, akan ce mutum ya zama faƙiri idan dukiyansa ta yi kaɗan. Suka ce asalin lafazin alfaƙir a lugar Larabci shine ash-shakhsu alladhi kasara faqara zahrihi, shine mutumin da ƙashin gadon bayansa ya karye, gadon bayansa. Yace suka ce sun mustumi da fiman qalla maluhu, daga nan sai aka ci gaba da amfani da kalmar a tattare da wanda dukiyarsa ta yi kaɗan ƙwarai. Me yasa? Linkisarihi bi sababi ihtiyajihi ila ghairihi, saboda karayar zuciya da ya samu, domin dole sai ya buƙaci abun biyan buƙatansa ga waninsa, sai ya je wajen wani yayi roƙo ko yayi bara ko wani abu irin wannan. To shi yasa sai ake kiransa faƙiri, kamar wanda gadon bayansa ya karye, wanda sai ya buƙaci waninsa ya taimaka masa. Ko kuma daga alfuqra ne, bi ma'ana alhufra, kace ko kuma kalmar an samo ta ne daga alfuqra, wanda take nufin alhufra shine rami. Daga nan sai aka yi amfani da lafazin likaunihi adna halan min aksarin nas, summa stu'mila fi ma dhukira, sai aka yi amfani da lafazin a cikin abin da aka ambata wanda shine talaka, likaunihi adna halan min aktharin nas, domin shine yafi kowanne ko yafi yawancin mutane wato mafi kaskancin hali, wato halinsa na rayuwa ya fi na kowa zama ƙasa. Kama annal hufrata adna min mustawa sathi al-ardi al-mustawiya, kamar yadda gurin da yake kwari ne ko rami shine yafi ko ina zama ƙasa a farfajiyar ƙasa. Idan ka zo ga ƙasa, to ga wurin da yake rami ne, to wurin nan da yake rami ne yafi ko ina zama ƙasa. To haka shi ma fakiri a cikin mutane sai kaga yafi kowa zama ƙasa, saboda shi ne ba ya da abin da zai gudanar da rayuwarsa yadda ya kamata. Lafazin almiskin shi kuma jam'u, ko almasakin jam'u miskin ne, wanda suka ce ma'anansa man la shay'a lahu, wanda bai da komai a wajen wasu malamai. Fa yahtaju ila su'alin nas li saddi hajatihi wa matalibi hayatihi, shi yasa ya buƙatu zuwa ga sai ya ji yayi roƙo ko yayi bara don ya toshe buƙatarsa da sauran buƙatun rayuwarsa. Suka ce lafazin ma'khudun ne min as-sukun Almiskin an samo kalmar daga as-sukun alladhi huwa diddul haraka, wanda shine kishiyar motsi. As-sukun natsuwa, kishiyar motsi. Li'anna ihtiyajahu ila ghairihi askanahu wa adallahu, saboda bukatuwarsa zuwa ga waninsa ta kaskantar da shi, ta mayar da shi kaskantacce. Sai ya je wajen wani ya kai buƙata ko ya yi bara, sai ake ce masa almiskin, wanda ya kaskanta saboda rashin abin hannu. Wasu kuma suka ce almiskin huwa alladhi lahu malun aw kasbun walakinahu la yakfihi, wanda yana da dukiya kuma yana da sana'a da yake yi, amma baya wadatar da shi, abin da yake samu baya biya masa bukatunsa. To akan wannan sai ya zama yayi kusa da fakiri. Ma'anan almiskin sai ya zama da ma'anan almiskin da alfaqir ma'anonin sun zama kusa da kusa. Jumhur na malamai suna ganin alfuqara wal masakin sinfani ne min masarifin zakka. Da alfuqara da almasakin sinfi guda biyu ne, sinfi ne guda biyu daban-daban daga cikin dangogin da ake sarrafa zakka wato a gare su. Da haka fuqara wani sinfi ne mai zaman kansa, almasakin wani sinfi ne mai zaman kansa. Suka ce saboda Allah ta'ala ya ambaci kowane sinfi daban, inna masadaqatu lil fuqara, sannan ya adafi ya ce wal masaki. Sai dai sun yi saɓani akan cikinsu wanne ya fi tsananin buƙata. Sun yi ittifaki akan cewa sinfi ne guda biyu daban-daban, duk da akwai wanda sun saba ma, za mu zo mu ambace su, amma magana mafi ƙarfi sinfi ne guda biyu daban-daban, alfuqara daban, almasakin daban. To amma tsakaninsu wanne ya fi? Tunda mun ji wajen ta'arifi da malamai suka yi kusan ma'anansu ya zo kusa da kusa. To amma wanne ya fi munin hali tsakanin alfuqara wal masakin? Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala da wata ruwaya mai ƙarfi da aka samu daga Imam Ahmad da wata jama'a daga cikin magabata, su suna ganin alfaqir aswa'u halan min almiskin, ta faƙiri halinsa ya fi munana fiye da miskini. Daga cikin dalilansu suka ce saboda Allah ta'ala ya fara da shi, Allah ya tashi ambato sai ya fara da inna masadaqatu lil fuqara. To wannan farawar da aka fara da faƙiri nuni ne zuwa ga cewa shi yafi tsananin buƙata. Li'anna zahir taqdimul aham ala al muhim, saboda zahiri shine a gabatar da mafi muhimmanci sannan mai bin sa sannan mai bin sa. Sai aka fara da wanda yafi tsanani shine al-faqir, sannan aka biyo bayansa da al-miskin. Suka ce kuma saboda lafazin al-faqir asluhu fil lugha da wannan al-mafqur, ana nufin al-mafqur alladhi nuzi'at faqratun min faqari dhahrihi. An karɓo kalmar ne daga wanda aka karya masa ko aka zare masa wani kashi daga kashin gadon bayansa. Fala yastati'u takassub, daga kaga baya iya fita ya nema saboda ya nakasa. Wa ma'luma annahu la hala fil iqlali wal bu'usi akidu min hadhihi al hala. Wannan kuma abu ne sananne, ba wani hali da mutum zai samu kansa mafi muni, mafi talautuwa kamar ya samu kansa a halin da ba zai iya nema da kansa ba, sai an nemo an bashi. Suka ce don haka alfaƙir ya fi almiskin tsananin buƙata. Suka ce kuma saboda Allah ta'ala wato ya sifata miskini a cikin Alƙur'ani da cewa akwai wasu miskinai da suka mallaki jirgi daga cikin jiragen ruwa, kuma Allah ya kira su da suna miskinai. Amma safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahr. Yace wannan jirgin ruwa da kaga mun sassare na wasu miskinai ne. Kaga miskinai kuma da jirgin ruwa, kaga ya nuna ashe halin su yafi na fakiri, saboda su suna da jirgin ruwa, sai dai abin da suke samu baya biya musu bukatunsu na rayuwa, shi yasa aka kira su da suna miskinai. Don haka waɗannan suke ganin cewa fakiri ya fi tsananin buƙata. Amma mazhabin Abu Hanifa da mazhabin Imamu Malik, Allah ji kansu da rahama, su suna ganin annal miskin aswa'u halan min al-faqir, miskini ya fi fakiri tsananin buƙata. Me dalilin ku? Suka ce anna ulama al-lugha arrafu al-miskin bi annahu aswa'u halan min al-faqir. Malaman lugar larabci a wajen tarifi sun yi tarifin cewa miskini ya fi fakiri buƙata. Suka yi ishara zuwa ga manya-manyan malaman lugha irin su Yaqub bin Sikkit, irin su Al-Qutbi, irin su Yunus bin Habib, da manyan malaman lugha ne, kuma sun yi tarifi cewa miskini ya fi fakiri buƙata. Suka ce to kaga abu na farko kenan. Suka ce kuma Allah ta'ala ya sifata miskini da wata sifa wadda take nuni zuwa ga tsananin buƙatar da ya fi na fakiri. Ya ce aw miskinan za matraba, aw miskinan za matraba, ko kuma a bawa miskini, ko kuma miskini za matraba, ai miskinan za haja, za hajatin shadida, hatta laka annahu qad lasaqa bit-turab min shiddati al-faqa, ko kuma a bawa miskini wanda yake cikin tsananin buƙata, wanda buƙatar har ta kai wato ya ɗanfare da ƙasa, ya kwanta ƙasa, abin da zai shimfiɗa ma ya kwanta baya da shi saboda tsananin talauci, tabarmar da zai shimfiɗa ya kwanta a kanta baya da ita, sai dai ya kwanta a ƙasa. Ya ce walam yasif al-faqira, suka ce walam yasif al-faqira bidhalik, amma Allah bai taɓa sifata faƙiri da irin wannan tsananin buƙatar ba. Da haka suka ce miskini ya fi faƙiri tsananin buƙata. An ruwaito daga Abu Yusuf da kuma Muhammad, wanda almajirai ne na mazhabin Abu Hanifa, suna cewa wato annahuma sinfun wahid, suka ce da faƙiri da miskini sinfi ɗaya ne kawai. Suka ce sinfi ɗaya ne, ba bambanci, suka ce. Wanda kuma Aljubba'i ya tafi akan wannan. Suka ce adafin da aka sa tsakaninsu likhtilafil mafhum, kawai saboda sabanin mafhumi ne, amma dai da fakiri da miskini suka ce duka abu ɗaya ne. Amma dai magana mafi ƙarfi, kamar da muka faɗa da farko, daban-daban ne, alfuqara daban, almasakin daban. Sannan bisa magana mafi ƙarfi, fakiri ya fi miskini tsananin buƙata. Bambancin da yake tsakaninsu, kamar da malamai almuhaqqiquna suka tabbatar, shine fakiri shine wanda yake samun ƙasa da rabin bukatarsa, miskini kuma shine wanda yake samun sama da rabin bukatarsa, amma baya samun cikakkiyar bukatarsa. A kaddara mutum a wuni yana buƙatar jika 5 da zai yi bukatun gidansa da iyalinsa, kullum yana buƙatar jika 5. In ya fita nema sai dai ya samo jika 2. Wannan ya shiga cikin fakirai saboda baya samo rabin bukatarsa. Shi kuma miskini shi ne wanda in ya fita nema yana buƙatar jika 5 a gidansa, in ya fita nema to zai iya samo jika 3, jika 4, sama da rabin bukatarsa. To wannan shine wa miskini. Wannan shine tarifi mafi kyau da aka yi. Da aka fakiri ya fi tsananin buƙata fiye da miskini. To amma me fa'idar saɓani? Me fa'idar saɓani? Saɓanin saboda idan wani ya bar wasiya, ya ce idan na mutu to dukiyata na bar wasiya a ɗibi kaza a cikin dukiyata a ba wani, sannan a ba alfuqara wal masakin. Dukiyata wadda na bari na wasiya a ba wani, ya ayyana shi, sannan a ba alfuqara wal masakin. To wanda ya ce sun fi ɗaya ne, da alfuqara da almasakin sun fi ɗaya ne, to idan aka zo wannan sulusi da za a hudda daga dukiyar wanda ya bar wasiya, ko wannan dukiyar wasiyar da za a huddu, za a raba ta gida biyu ne. Wane a ba shi rabi, alfuqara wal masakin a ba su me? A ba su rabi, saboda duka abu ɗaya ne. Mun fahimta? Amma idan mun raba su, mun ci alfuqara daban, almasakin daban, dukiyar wasiya ɗin nan gida nawa za a raba ta? Gida uku. Za a ba wanda ya wasiya kaso guda, za a ba alfuqara kaso guda, za a ba almasakin kaso guda, tunda mun ce abubuwa ne daban-daban. Shi kuma ya ce a ba almasakin, a ba fulan, wal fuqara wal masakin. To sai mu kasa gida uku, sai mu duba su wane ne fakirai mu ba su kaso guda, miskinai a ba su kaso guda, wani kuma a ba shi kaso guda. Amma in mun mai da su abu guda, kaga bi za a raba. Wannan shine amfanin sanin saɓanin. Sannan kuma wanne ya fi buƙata shi ma yana da amfani don a san wanne za a gabatar akan wanne. Shine amfanin sanin saɓanin, ko kuma shine amfanin saɓanin. Zahirin ayar yana nuni zuwa ga cewa zakka yana halatta a bayar da ita ga dukkan wanda sunan alfaqir da almiskin ya ƙunsa.
Duk wanda ya amsa suna miskini ko ya amsa suna fakiri, zahirin ayar yana nuna ya halatta a bashi zakka. Sai dai wannan zahirin ba shi ake nufi ba, domin hadisai ingantattu sun zo sun ƙayyade wannan itlaƙin. Domin shi Allah ya yi itlaƙi, ya ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin. Wannan mutlaq ne, ba sa wani sharaɗi da ya ƙayyade ba. Haka dilalar ko dalalar abin da yake nunawa halaccin bayar da dukiyar zakka ga dukkan wanda ya amsa sunan fakiri ko ya amsa sunan miskini. To sai dai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo da wasu sharuɗa wanda suke abin dubawa ne. Daga cikin sharuɗan, shi wannan fakirin ko wannan miskinin, sharaɗi ne kar ya zama yana daga cikin Banu Hashim, kar ya zama yana daga cikin Banul Muttalib, kamar yadda Abubakar Gumi ya faɗa, ko kar ya zama yana cikin Banu Hashim. In dai yana cikin Banu Hashim ko Banul Muttalib, yana cikin ahlu baitin manzon Allah, to ko ya shiga cikin alfuqara wal masakin wanda wancan umumin ya kunsa, to ba za a bashi ba, saboda sunna ta yi mai ta fitar da shi daga cikin wannan umumin. Wannan sai ke nuna babu saɓani tsakanin malamai cewa dukiyar zakka ba a bayar da ita ga manzon Allah, ba ta halatta. Sannan ba a bayar da ita ga Banu Hashim, Banu Muttalib da kuma mai mawalihim, yantattun bayinsu, duka ba a ba su dukiyar zakka, ba a ba su dukiyar zakka. Wata rana manzon Allah ya tsinci wani dabino, ce ba dan ina jin tsoron na zakka ba ne da na cinye shi, da na cinye wannan dabino. A ƙasa ya tsince shi, ba dan ina jin tsoron na zakka ba ne da na cinye. Ɗansa Alhassan, jikansa Alhassan, ya taɓa ɗaukan dabinon zakka, an kawo zakka, sai ya ɗauki dabino ya sa a baki yana taunawa, sai manzon Allah ya gani. Manzon Allah ya ce, "Tofar, tofar, baka san mu ba ma cin zakka ba ne?" Yaro ƙarami ya tofar da wannan dabinon, aka sa aka kwakwale bakinsa, aka kurkure, aka hana shi ya ci wannan dabinon, saboda baya halatta su ci zakka. Sannan kuma sharaɗi ne wannan da za a ba wa zakka kada ya kasance daga cikin waɗanda ciyar da su yake zama wajibi akan mai zakkar. Wannan shi ma babu saɓani, mu kiyaye. Wajibi ne kada ya zamo cikin waɗanda ciyar da shi yake zama wajibi a kansa, ba wai wanda nauyinsa yake kansa a yanzu ba. Ku kiyaye da kyau, dan wasu suna fassarawa da wannan sai a samu kuskure, sai a ce sharaɗi ne za ka bayar da ita ga wanda baka ɗauke da nauyin shi, ma'ana wanda ba matanka ba, 'ya'yanka, wanda ba wato wanda baka ɗauke da nauyinsa shi zaka ba. A'a, wanda nauyinsa bai waje ba a kanka ba ake magana, ko da ba kai kake ɗauke da nauyinsa a yanzu ba, in dai har nauyinsa, ɗaukar nauyinsa wajibi ne a kanka, to ba za ka ba shi zakka ba. Sai dai in ya shiga halin da yake da buƙatar taimako, ka taimaka masa da asalin dukiyarka, ba da zakka ba. Kamar wa kenan? Kamar iyaye, kamar 'ya'ya, bisa magana mafi ƙarfi. Iyaye babu saɓani, idan suka shiga halin buƙata wajibi ne ka ciyar da su, wajibi ne. To don haka ko da yanzu ba kai kake ɗauke da nauyinsu ba, ba za ka ba su zakka ba. Iyaye da kakanni, al'usul kenan, iyayenka da kakanninka, abin da ya sama. Wajen 'ya'ya akwai saɓani, akwai masu ganin 'ya'ya idan ka suka balaga ka aurar da su, ka fita haƙƙinsu, yanzu ko sun talauce ba haƙƙinka ba ne ka ciyar da su. Wannan shine mazhabin Malikiya ko da yawa daga cikin malaman Malikiya. Amma magana mafi ƙarfi, hatta 'ya'yanka idan suka shiga halin talaucin da ba za su iya ɗaukar nauyin kansu ba, wajibi ne kai uba ka ɗauki nauyinsu. In kana da halin ɗaukar nauyinsu, wajibi ne. Ɗanka ko da ya yi ɗa 10, ya haifi 'ya'ya 10, sai ya talauce, kai kuma babansa kana da hali, ya zama dole ka ɗauki ɗawainiyarsa, wannan wajibi ne. To da wannan sai malamai suka tabbatar da cewa wato zakka ba a bayar da ita ga usul, ba a bayar da ita ga me, ga furu. Ba a ba 'ya'ya, ba a ba iyaye da kakanni, ba a ba 'ya'ya da jikoki, jikokinka, 'ya'yan 'yanka, 'ya'yan 'ya'yanka maza, duka ba a ba su zakka, saboda ciyar da su wajibi ne a kanka. To haka wanda kake ɗauke da nauyinsu a yanzu, kamar matarka, kamar wasu duk nauyinsu yake kanka a yanzu, kai kake ɗauke da su, ko da ƙannanka ne da 'ya'yan dangi ka ɗauko ka sa su ƙarƙashin ka, kai kake ɗauke da nauyinsu, to ba za ka ba su zakka ba, don in ka ba su kamar kanka ka bawa. Da wannan nauyin da kake ɗauka nasu, sai ya zama ka ɗauke wa kanka wannan nauyin ta hanyar ba su zakka, sai ya zama kamar kanka ne ka bawa.
To irin wa'annan ba a masu. Amma wanda ba kai kake ɗauke da nauyinsa ba, sai ka bashi. Kamar mata tana iya ba mijinta, babu laifi. Mace tana iya ba mijinta zakka, wannan ya tabbata, duk da akwai saɓani, amma shine magana mafi ƙarfi. Daga cikin sharuɗa da aka samu a hadisi na wanda wato gashi ya cika wannan sharaɗi, ya kasance fakiri ne ko miskini, amma sunna ta zo da cewa ba za a bashi zakka ba. Daga ciki akwai wato daga cikinsu akwai wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba ba a bashi zakka. Wanda ba musulmi ba, za mu zo kan wal mu'allafati qulubuhum, za mu yi magana akan su. Amma ana magana wanda ba musulmi ba, shi ba a bashi zakka, wanda baya cikin al mu'allafatu qulubuhum, baya cikin wanda ake lallashin zuciyarsu, ba a bashi. Saboda hadisin Bukhari da Muslim, Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin Ibn Abbas. Manzon Allah ya ce wa Mu'az bin Jabal lokacin da ya aika shi ƙasar Yemen, ya ce: "A alimhum anna alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim." Yace ka sanar da su, bayan sun yarda da sharuɗan da suka gabata, to akwai wani sharaɗi a kansu kafin su zama cikakken musulmi, san cewa akwai wajabcin zakka a kansu da za a karɓo daga mawadatansu a bawa talakawansu. Mawadatansu suwa? Musulmi. Talakawan wa? Musulmi. Aghniya'u, wato min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Wannan damiri na him yana koma zuwa ga lallai sai sun zama musulmi. Wannan abin da yake hukuntawa kenan, anna sadaqata maqsuratun ala fuqara'il muslimin, ana takaita wannan sadaka din ga talakawan musulmi, banda talakawan kafirai. In banda Abu Hanifa da yake cewa idan zakkar ta kono ce, zakkar kono da ake fiddarwa ga azumi, ana ba kafirai. Wannan mazhabin Abu Hanifa ne, shi kaɗai yake da wannan a mazhabinsa, cewa zakkar fidda kai da ake fitarwa a lokacin azumi to ana bayarwa ga kafirai, amma ahlul zimma. Yace tudfa'u sadaqatul fitri ila zimmi, ana bayarwa ga kafirai ahlul zimma, yan ƙasa wanda ake zaune tare da su a guri guda. Duk da wannan ba shine ra'ayin jumhur ba, bisa magana mafi ƙarfi ba a basu. Daga ciki, kada ya zama yana da ƙarfi da zai iya, kuma yana da ƙarfi da zai fita ya nema da ƙarfinsa. Kada ya zama qawiyan alal iktisab, yana da ƙarfin da zai fita ya nema. Domin manzo Allah ya ce: "La tahillu sadaqatu li ghaniyyin wala li dhi mirratin sawi." Zakka ba ta halatta ga mawadaci wanda ya tserewa bukatarsa, shine mawadaci. Duk wanda ya tserewa bukatarsa ya zama mawadaci. In dai ya tserewa bukatarsa, abincinsa, abincin iyalinsa, gidan zama da sauransu, to ba a bashi zakka. Sannan wala li zi mirratin sawi, ba a ba zi mirra, wato abin nan zumirra shine alqawiyyu sahih, alqawiyyu sahihul a'da, mutumin da yake mai ƙarfi, mai lafiyayyen gabbai, tamul khilqa, wanda yake da cikakkiyar halitta, wanda zo a cikin al-mafatih fi sharh al-masabih na al-Mazhari, juz'i na 2, shafi na 511, ya ce ma'anan zu mirratin sawi huwa al-qawiyyu sahihul a'da tamul khilqa, wanda yake da cikakkiyar halitta kuma yake da ƙarfi da zai fita ya nema. Hadisin Imam Nasa'i ya fitar da shi da lamba ta 2596 da 97, Ibn Majah da lamba ta 1839, Ahmad da lamba ta 9061, Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Ibn Majah da lamba ta 1501, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu. To da haka mutumin da yake da ƙarfi da zai iya fita ya nema ba a bashi daga dukiyar zakka. Ya tabbata a hadisin Ubayd bin Adi bin Khiyar anna rajulaini akhbarahu annahuma ataya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yas'alanihi min as-sadaqa, cewa wasu mutum biyu sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nema manzon Allah ya ba su zakka. Fa qallaba fihim al-basara, sai manzon Allah ya kalle su haka, ya kalle su, wa ra'ahuma jaldaini, sai ya ga cewa majiya ƙarfi ne. Fa qala, sai ya ce: "In shi'tuma a ataitukuma, wala hadda fiha li ghaniyyin wala li qawiyyin muktasibin." In kun ga dama sai in baku, amma a cikin zakka duk mutumin da yake mawadaci ne bai da haƙƙi a cikinta.
Haka mutumin da yake muktasib, zai iya fita ya nema ya samu, yana da ƙarfi, shi ma ba ya da haƙƙi a cikin me? A cikin dukiyar zakka. Abu Dawud ya fitar da hadisin da lamba ta 1633, Nasa'i lamba ta 2598, Imamu Ahmad da lamba ta 17972, Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunani Abi Dawud da lamba ta 1633. Ibn Jarir da ya zo kan wannan gabar sai ce: al-muktasibu al-mu'taziru alayhi al-kasbu halalun lahu sadaqa idza ta'azzara alayhi al-kasbu, wa in kana min sifatihi annahu qadirun ala al-kasbi idza wajadahu. Wannan zai dan saka dan lumfasa ka ji daɗi. Yace al-muktasib, wanda yake da ƙarfi da zai iya fita ya nema, amma al-muta'azzir, wanda kuma neman ya ta'azzara, al-muta'azziru ala al-kasb, wanda kuma neman sai ya ta'azzara gare shi, yana da ƙarfin ya nema amma wani abu ya zo ya hana shi ya fita ya nema ɗin, to halalu lahu sadaqa, halal ne a bashi zakka, idza ta'azzara alaihi al-kasbu, idan nema ɗin ya ta'azzara a kansa, wa in kana min sifatihi annahu qadirun ala al-kasbi, ko da ku ya kasance a sifarsa yana da ƙarfin da zai fita ya nema, idza wajadahu, idan ya samu hanyar neman, inda ya samu damar zai iya nema, to amma damar ce bata samu ba, ana iya bashi daga dukiyar zakka. Yana cikin Tahdhibul Athar a shafi na 418.
Ra'ayi.
Al-Khattabi, ban ji ba.
Wannan ra'ayi muna bayan shi.
Al-Khattabi yake cewa annahu lam yu'tabar fi man'i zakati zahirul quwwa wal jalal. Na so in cire nan gurin saboda a hana ku zakkan nan. Al-Khattabi yake cewa lam yu'tabar fi man'i zawai, suna goyon bayan wannan magana ta shi, inji Alarama, suna goyon bayan wannan magana ta Dabari. Sai na tuna ku na so in cire. Yake cewa lam yu'tabar fi man'i zakati zahirul quwwa wal jalal, ya ce wajen hana zakka ba a lura da zahirin ƙarfin ba kawai, duna an yudamma ila al-kasb, abin nan, duna an yudamma ilayhi al-kasb, ba tare da an rabo maganan al-kasbu a ciki ba. Da manzo Allah ya ce wala liqawiyyin, sai ya kara da muktasibin. Ba a ce wala liqawiyyin kadai an yi shiru ba, sai aka ce muktasib, wanda zai iya nema. Kun fahimta? Yace faqad yakunu minan nasi man yarji'u ila quwwati badanihi, cikin mutane akwai wanda a jikinsa yana da ƙarfi, wa yakunu ma'a zalika akhraq al-yadayn la yahtamil, amma ya zama watakila hannayensa shanyayyu ne, baya iya amfani da hannayensa. Faman kana hadha sabilahu, duk wanda ya zama haka yake, lam yumna min as-sadaqa bi dalalati al-hadis, ya ce ba za a hana shi dukiyar zakka ba bisa ga abin da hadisin yake nuni zuwa gare shi. Sannan akwai wanda yana da ƙarfi, muktasib ne, amma mahsur ne li khidmati din aw li khidmati umma. Yana da ƙarfin da zai fita ya nema, amma an tsare shi don ya yi wa addini hidima ko don ya yi wa al'umma hidima. Masu yi wa addini hidima su ne kamar malamai masu da'awa, limaman masallatai, ladanan masallatai da sauransu. Masu yi wa al'umma hidima shine kamar shugabanni wanda za a ba su alƙalanci ko wani ɓangare na kula da jama'a ko hakimci, hakimai ne na gari, alƙalai ne da sauransu, suna yi wa al'umma hidima. An tsare musu, ba sa iya fita nema saboda jim kaɗan an zo shari'a, jim kaɗan an zo wajen alƙali, jim kaɗan an zo wajen hakimi shari'a, bai da lokacin da zai fita ya nema. Ko kuma limami ne, an karɓe masa lokutansa, shine karatu, shine huɗuba, shine khamsu salawat, shine karantarwa, shine kaza. Lokutan nasu an kwakwace, ba su da cikakke ko isasshen lokacin da za su fita su nema. Su ma wannan ana ba su koda ko suna da ƙarfi. Zuwa gare su Allah yake yin ishara a cikin Suratul Baqara, ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ana bayar da zakka ga fakirai waɗanda aka tsare su dan ɗaukaka addinin Allah. Su ne irin wanda suka zauna suna yi wa addini hidima, suna yi wa al'umma hidima. La yastati'una darban fil ardi, ba sa iya yawo na buge-buge a ban ƙasa, ba su da lokaci. Yahsabuhum al-jahilu aghniya, amma jahili in ya gansu sai ya ɗauka cewa mawadata ne, saboda ga wani alhaji ya ɗauka musu shadda mai kyau, Wani alhaji ya saya musu hula mai kyau, wani alhaji ya saya musu waya mai tsada, sai ya tsammanin cewa mawadata ne. Min at-ta'affufi, saboda kamun kansu. La yas'aluna nas ilhafa, ta'rifuhum bisimahum, kana gane su da alamomin su. La yas'aluna nas ilhafa, ba sa roƙon mutane su nace, suna bin mutane suna maula suna bara. To irin wa'annan ana ba su daga dukiyar zakka. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce laysa al-miskinu alladhi yatufu ala an-nasi tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatani. Wanda ake cewa miskini ba shine wanda yake zagaye mutane ba, a bashi loma ɗaya ya koma, a bashi loma biyu ya koma, ba shine miskini ba. Wattamratu wattamratani, yana yawo cikin mutane a bashi dabino ɗaya ya koma, a bashi dabino guda biyu ya koma, wannan ba shine miskini ba. Irin masu yawon bara ɗin nan a tituna, a ba mu sadaka saboda Allah, a ba mu kaza kaza kaza, wannan ba su ne miskinai ba. Walakin miskinu, wanda yake cikakken miskini in ji manzon Allah, shine alladhi la yajidu ghinan yughnihi, shine wanda baya samun abin da zai wadatar da shi na bukatarsa. Sannan wala yuftanu bihi, mutane ba sa gano halin da yake ciki na talauci, saboda baya roƙo, baya bara, kuma baya fitowa da sifa ta kaskanci da wulakanci. Fa yutasaddaqu alaihi, balantana ai masa sadaka, balantana wani ya ga wannan alamun ya tausaya ya mushi sadaka. Zai fito fes fes, in ka gan shi sai ka ɗauka cewa ya fi ka hali, alhali baka san yadda ya baro gidan ba. Mutane ba sa faɗakuwa, ba sa gano ire-irensu. Wala ya ƙumu fa yas'alu nas, kuma baya iya miƙewa yi bara ya roƙi mutane, saboda yana ganin yin hakan kaskanci ne. Baya iya miƙewa ya bara, sai da ya ta haƙuri da rayuwar a yadda ta zo, a ci da kyar, a sha da kyar. To irin wa'innan manzo Allah ce su ne cikakkin miskinai wanda ya kamata a riƙa bincike, ana gano su, ana taimaka musu da dukiyar zakka. Yanzu hankalinka ya kwanta ko? To wala yufhamu min al-aya, malamai suka ce ba a ganowa daga wannan ayar, ba a gano wujubu ita'i thalasa min sinfin wahid. Wato ciki ƙarƙashin wannan ayar ba za mu fahimto cewa dole kowane sinfi idan za a ba da zakka sai an ba wa mutum uku abin da ya sama. Akwai wanda suke wannan fahimtar cewa tunda Allah ce lil fuqara wal masakin, jam'i da nawa yake farawa a larabci? Da uku abin da ya sama. Kenan tunda an ce lil fuqara, kenan dole wanda zaka ba su kai uku abin da ya sama. To wannan ba mafhumi ba ne. Dan an ambace shi da lafazin jam'i baya nuna cewa dole sai an ba jam'in. An gane? In mutum ɗaya ka ba, in dai fakiri ne ya wadatar, in mutum biyu ka ba ya wadatar, haka in miskini ne, haka sauran asnaf da za mu zo mu magana akan su. Wasu daga cikin malamai suka ce zahirin ayar wato yana hukunta, zahirin ayar yana hukunta raba dukiyar zakka akan wa'annan asnaf ɗin guda takwas gaba ɗaya. Dole idan ka zo sai ka karkasa kowane sinfi ka bashi wa'annan guda takwas ɗin, dole kowa sai an bashi. Suka ce dalilin su ma yaqtadihi lafzul lughawi, ma yaqtadihi lafzul lughawi, abin da lafazi na lugha yake hukuntawa. Idan muka ce alwawu lil jam'i wat tashrik, wawun ɗin nan ta jam'i ce, li mutlaqil jam'i ce, li tashrik ce, tana nuna sun yi tarayya gaba ɗayan su wajen cancanta. Haka idan ka zo rabawa dole waɗannan asnaf guda takwas kowa sai ka bashi. Dalilin su na farko kenan. Suka ce dalili na biyu, abin da Abu Dawud ya rawaito a sunan ɗinsa daga manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah lam yarda bi hukmi nabiyyin wala ghairihi fi sadaqat hatta hakama fiha fajazza'aha thamaniyata ajza. Hadisi yake cewa, in ji manzon Allah, Allah bai yarda da hukuncin wani annabi daga cikin annabawa ba ko kuma wani annabi a cikin sha'anin zakka. Allah bai yarda wani ya yi hukunci ba hatta hakama fiha, Allah da kansa ya yi hukunci a cikin sha'anin zakka, fajazza'aha thamaniyata ajza, daga sai ya karkasa ta nawa? Gida takwas. Daga sai hadisin ya ce fajazza'aha thamaniyata ajza, kenan dole kai ma ka karkasa ta samaniyata ajza, kowane sinfi Daga cikin wannan asnaf guda takwas sai ka bashi. Wanda ya tafi zuwa ga wannan shine Imam Shafi'i da Ikrama da Imam Zuhuri. Suka ce sai fa idan an samu wani sinfin ya wadatu, sai a tsallake shi. An zo sinfi na almasaki, misa sinfi na almasakin ko alfuqara ko al'amilin alaiha ko kaza, sun an samu sun wadatu, wannan shikenan sai a tsallake su. Sinfin da ya wadatu daga buƙatar zakkar sai a tsallake shi, amma inda yana da buƙata to dole sai an bashi. Amma wata ta'ifa ta malamai suka tafi zuwa ga cewa ya halatta a sarrafa zakka fi sinfin wahidin, a sinfi guda ɗaya ma kawai ya wadatar. In ka samu sinfin alfuqara ka ba su, ba matsala. In ka samu sinfin almasakin ka ba su, babu matsala. Mun gane wannan? Ba dole sai an karkasa an ba wa kowane sinfi daga cikin wannan asnaf guda takwas ba. Masu wannan ra'ayin cikin malamai akwai Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akwai Abdullah bin Abbas, akwai Ata, akwai Ibn Jubair, akwai Malik bin Anas rahimahullah, akwai Abu Hanifa. Duk wannan ita ce fahimtar su. A cikin littafin At-Tahzib yake cewa wa kharaju an zahiri fi dalalati al-aya al-mazkura wal khabar bi wujuh. In ka kalli wannan malamai na biyu da suka ce in an ba sunfi ɗaya ya wadatar, sun fita daga zahirin ayar. An gane? Sun fita daga zahirin ayar. Yace amma sun fita daga zahirin ayar ba haka kawai dan ganin dama ba. Sun fita daga zahirin ayar ne saboda wasu dalilai da ya ba su damar yin haka. Daga cikin dalilan akwai dalili na farko, faɗin Allah ta'ala: wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Idan kuka ɓoye zakkan nan taku sai kuka bayar da ita ga talakawa, to shine yafi zama alkhairi gare ku. Allah sai ya ce in kuka bayar da ita ga wa? Ga talakawa. Bai ce wal masakin wal amilina alaiha kaza kaza ba. Wannan sai nuni zuwa ga cewa ashe ambaton adadin can da aka yi guda takwas ba wai an ambata ba ne dan a ce kowa sai an bashi, an yi haɗa an ambace su ne dan a nuna adadin asnaf ɗin da ya kamata a bawa. Wannan li bayanin jinsi ne, fadalla ala anna dhikra al adad huna li bayani jinsi man yastahiqaha, dan a nuna jinsin wanda man yastahiquha, wanda ya cancance ta. Dalilin su na farko kenan, Allah ya ce wa in tukfuha wa tutuha al fuqara, sai aka keɓance sinfi guda ɗaya da ambato. Dalili na biyu, hadisi daga manzon Allah wanda mun karanta shi ɗazu, da manzo Allah ya ce Mu'azu bin Jabal, ka sanar da su anna Allah aftarada alaihim sadaqa fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Daga sai manzo Allah ya ce Allah ya farlanta musu zakka da za a karɓo daga mawadatansu a mayar da ita zuwa gawa talakawansu. Nan ma sai aka keɓanci sunfi guda ɗaya da ambato, ba a ambaci sauran asnaf ba, wanda yake nuna ashe ya halatta a bawa sunfi ɗaya ko da ba a bawa sauran ba zakkar ta yi. Dalili na uku, hadisin Salama bin Sakhr al-Bayadi, wanda yayi wa matansa zihari a lokacin watan Ramadan, saboda mutum ne mai ƙarfin sha'awa. To ya rasa yadda zai yi, yana jin tsoron kada ya zo da azumi ya afka wa matarsa, to sai ya zihari. Ya ce ke matsayinki gare ni kamar in na kusance ki kamar mahaifiyata tsawon wata guda. Ya yi zihari. Daga nan kuma sai zo ya same ta a farin wata, ta yi wata kwanciyar da ta ja hankalinsa, sai ya afka mata bayan ya yi zihari. Sai zo wajen manzan Allah ya kawo ƙaran kansa. To sai manzan Allah ya ce abin da za ka yi shine ka yanta wuyan bawa namiji ko mace, ko ka yi azumin wata 2 jere. Ba da halin yanta bawa, sannan baya iya yin azumin wata 2 jere saboda ya yi girma, ya manyanta, akwai tsufa tare da shi, kuma akwai tsananin sha'awa, ba zai iya jurewa har wata 2 ba tare da ya kusanci iyalin ba. To sai manzo Allah ya umurce shi yayi abu na uku, shine ciyar da miskini 60. Lokacin da shi Salama ya ga wa manzon Allah cewa ba ya da halin ciyar da miskini 60, sai manzon Allah ya fuskantar da magana zuwa ga kabilar Banu Zuraiq, wata kabila ce daga cikin kabilun Al-Ansar, mutanen Madina. Sai ce to zakkar da za su fidda su ba wa Salama bin Sakhr dan yayi me? Dan yayi kafara. Zakkar su gaba ɗaya su hada su ba wa Salama. Salama cikin wani asnaf za mu sashi?
Alfuqara ko almasakin. Kaga sinfi ɗaya ne, amma manzo Allah ya ce su ware zakkar su su bashi shi kadai, ba tare da ya ce su rarraba da takwas su ba wa Salama, sannan sauran asnaf su ma su ba su, wanda yake nuna ya halatta a bawa mai sunfi guda ɗaya. Wannan hadisin Abu Dawud ya fitar da shi da lamba ta 2213, Tirmidhi da lamba ta 3299, Ibn Majah da lamba ta 2062, tare da ɗan saɓani kaɗan a tsakaninsu. Dalilin su na huɗu, suka ce ba a samu wani saɓani da ya faru daga sahabbai akan wannan matsalan ba. Ba samu sahabbai sun yi saɓani akan cewa dole sai asnaf guda takwas za a ba ko kaza. Ba su yi saɓani, wannan sai zama kamar wani ijma'i ne da ya gudana a tsakaninsu, cewa kana iya ba wa sunfi guda takwas ɗin, kana iya ba wa sunfi ɗaya ma daga ciki, babu matsala. Saboda inda ba haka sai a samu saɓani a tsakankaninsu, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. Wannan shi ke nuna fahimtar sahabbai, ashe al'amur wasi, kana iya ba asnaf ɗin guda takwas, kuma kana iya ware wani sinfi daga ciki ka ba su. Fakhruddin Razi ya ce al-ayatu tadullu ala annahu la haqqa fi sadaqati li ahadin illa li hadhihi al-asnaf ath-thamaniya. Ayar tana nuni zuwa ga cewa ba wani da yake da haƙƙi na a bashi zakka in banda wa'annan asnaf ɗin guda takwas, dole wanda zaka bawa ya zamo a cikin su. Yace wa zalika mujma'un alai, wannan abu ne kuma da aka yi ijma'i a kansa. Yace kuma har wa yau fa lafzatu inna ma tufidu al-hasr, wannan lafazi na inna ma yana fa'idantar da hassare zakkar, iyakance ta ga wa'annan asnaf ɗin guda takwas, dole ya zama wanda za a ba ɗaya ne daga cikin su. Yana nan a tafsirin Razi, juz'i na 16, shafi na 80. Allah ta'ala ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini, sannan ya ce wal amilina alaiha, da kuma waɗanda suke yin aiki a kanta. Ibn Ashur a tafsirinsa yake cewa wal amilina alaiha ma'anahu al amiluna li ajliha, waɗanda suke yin aiki domin ita zakkar, ai li ajli sadaqati, wanda suke yin aikin saboda sadakar, saboda zakkar. Yace harafin ala litta'lil, harafin ala yana zuwa litta'lil, kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani, wa litukabbirullaha ala ma hadakum, kuma domin ku girmama Allah saboda shiryewar da ya muku, ai li ajli hidayatihi iyyakum, wa litukabbirullaha ala ma hadakum, ai li ajli hidayatihi iyyakum, domin ku girmama Allah saboda shiryewar da ya muku. Ma'anar al'amalu ya ce as-sa'i wal khidma. Al'amal kuma da aka ce wal amilina alaiha, aikin abinda ake nufi da shi shine sa'ayi da kuma hidima wajen tattara zakkar da yi mata hidima da lissafa ta da fitar da ita da raba ta. Yana nan a tafsirin Ibn Ashur, juz'i na 10, shafi na 235. Allah ya ce wal amilina alaiha, ay walil amilina ala zakka, walil amilina ala zakka, ana bayar da zakka ga waɗanda suke yin aiki akan zakkar, alladhina yajma'unaha mimman wajabat alaihim, waɗanda suke tattaro ta daga waɗanda ta wajaba a kansu, wa yuwaddi'unaha ala mustahiqiha, su rarraba ta ga wanda suka cancance ta. Wasu daga cikin malamai sun karɓo hukunci daga wannan jumla ta wal amilina alaiha cewa wajibi ne akan shugaba ya naɗa kwamitin zakka, a samu kwamitin zakka ko ministan zakka in ta kama, wanda shi yake kula da harkan waƙafi da harkan zakka da sauransu. Idan lokacin zakka ya yi, waɗannan ma'aikatan su za a rarraba su je su karɓo zakkar daga masu ita, sannan su zo a yi lissafi, a karɓo, a zo a raba. Dalilin su suka ce saboda Allah ta'ala ya sanya lil'amilina alaiha sahman fiha, ya ce al'amilina alaiha suna da kaso a cikin zakka. To in ba a yi su ba, ina za su samu kasansu? Ai dole kenan sai an yi al'amilina alaiha, sai gwamnati ta yi su, an naɗa su, an sa musu kwamiti nasu na kansu, sannan a gane wa'annan su ne, sannan a ware musu kasansu daga zakkar. Da haka suka ce wannan lafazi na wal'amilina alaiha ya nuna cewa dole shugabanni su samar da kwamitin zakka. Al'amil shine wanda shugaba ya naɗa shi domin karɓo zakkar da kuma kula da ita da kuma rabata. Sai zama wannan nassi ne akan annal imama huwa alladhi ya'khudhu hadhihi zakka ko az-zakawat. Shugaba shine da yake da haƙƙin tattaro wannan zakkar, ya karɓo ta kuma ya raba ga wanda suka cancanta. Yanzu larura ce ta sa Aka bar zakka a hannun masu kuɗi su yadda suke so, kowa an wakilta shi da imaninsa da tsoron Allahnsa, ya tabbatar ya fitar da abin adadin da ya dace, ya ba wa waɗanda suka dace. Amma asalin al'amarin ba a bar shi a hannun masu kuɗin ba, dan kaɗan ne masu adalci a ciki. Wani da ya fitar ya ga da yawa sai ya kasa rabawa, wani ma kuma in ya fitar ya ga dukiyar da yawa sai kuma yana jan bakin cikin ya bayar, to sai ya je ya karkasa ta jika biyu biyu ko jika biyar biyar a cikin envelope. Kai da kake da tsananin buƙata a gidanka, me jika 5 za ta yi maka? Wani kuma sai dai ya sai abinci ya raba wa mutane, shi ba daidai ba ne. In kuɗi ka fitar, kuɗi za ka bayar. In abinci ka noma, abinci za ka fitar. In dabbobi kai kiwo, dabbobi za ka fitar. Ba za ka ware kuɗi ba kuma ka sai abinci kuma ka raba. In kuɗin ka fitar, to kuɗin za ka bayar. Wannan shine ka'ida ta abin da ya shafi sha'anin zakka. Wannan shine ka'ida ta abin da ya shafi sha'anin zakka. To me yasa aka hana abin ya kasance a hannun su masu kuɗin? Saboda a tabbatar an yi adalci wajen fitarwa, sannan wajen rabawa. Hadisi ya tabbata, domin a aikace manzon Allah ya tabbatar da wannan, cewa shugabanni su suke naɗa kwamitin zakka. Ya tabbata a hadisai da yawa manzon Allah ya yi ta aika masu zuwa su karɓo zakka. Hadisi ya tabbata a Bukhari, hadisin Abi Humaid As-Sa'idi. Manzon Allah ista'mala Rasulullah sallallahu alaihi rajulan ala sadaqati Bani Sulaim. Manzon Allah ya ɗora wani mutum ya je ya karɓo zakkar ƙabilar Banu Sulaim, yud'a Ibn Lutbiya, ana kiransa Ibn Lutbiya. Ya je ya karɓo ya dawo. Har ma akwai kissa doguwa da bana so in kawo ta, wanda ya zo ya ce ga naku zakkar kuma ga kyautar da suka bani. Manzo Allah ya fusata, ya hau minbari ya ce, me yasa baka zauna gidan uwarka da ubanka, a zo a same ka a gidan uwarka a baka, sai da ka zo karɓo zakka? Dan ya nuna wannan haramun ne, hadayul ummal kenan. In an naɗa ma'aikaci wanda za a biya shi ladan aikinsa, da yana da kaso a cikin zakkar, tana a cikin wal amilin alaiha, sannan bai halatta kenan a bashi kyauta daga gefe kuma ya karɓa. Yin hakan zai janyo rashin gaskiya a cikin al'amarin aikinsa. Yasa duk wanda aka ɗauke shi aiki, ko aikin gwamnati ko kamfani ko wani abu, kuma yana yin aikin ana biyansa, duk wanda ya zo dan a yi masa wannan aikin da aka ɗauke shi ya yi, in ya ba shi kyauta haramun ne ya karɓa. Ana kiran wannan hadayar ummal. To ba nan muke so mu shiga ba. Hadisin dai hujja ne da yake nuna manzan Allah yana naɗa masu zuwa su karɓo zakka. Manzan Allah yana naɗawa, wanda shi ke nuna cewa ashe wajibi ne a yi haka. Amma kasancewar ƙasaisayin namu an zo an yi mulkin mallaka, an karɓe sha'anin mulki da tsarin mulki irin na musulunci, an ƙaƙaba wa mutane tsarin mulki irin na bature, sai zama shugabanni ba ruwansu da harkar zakka da sauransu, saboda ana ganin ƙasar ita ba ruwanta da addini, ƙasa ce wadda ba ruwanta da addini, haka ba za ta shiga cikin sha'anin addini ba, ku je can ku yi sha'aninku. To shi yasa abin ya zama larura, kenan kowa ya iya iyawansa, an wakilta shi da tsoron Allahnsa, ya tabbatar ya yi wa kansa adalci kuma ya yi wa waɗanda aka wajabta ya ba wa adalci. Faɗin Allah wal amilina alaiha, wanda yana nuni zuwa ga wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan mas'alan tana nufin ashe duk abin da yake fardu kifaya ne, to ya halatta mutum ya karɓi lada a kansa. An gane? Duk abin da yake fardu kifaya ne, to ya halatta mutum ya karɓi lada a kai. Duk abin da yake fardu kifaya, fardu kifaya shine abin da ƴan wayansu sun yi suna ɗauke wa sauran laifi. Mun gane? Kamar karɓo zakkan nan, ai abu ne wanda ba kowa da kowa ba ne zai yi, wasu ne za a wakilta su yi. In ba su yi ba, ba a fitar da zakkar ba, an yi laifi. Amma in an naɗa wanda suka je suka yi, to sun ɗauke wa sauran laifi. To duk abin da yake da wannan hukuncin, wanda ya tsayi wajen aiwatar da shi, in ya karɓi kuɗi ko an biya shi akan wannan aikin, bai yi laifi ba. Haka suka ce fa yajuzu akhdhu al-ujrati li kulli man ishtaghala bi shay'in min a'mal muslimin. Yana halatta mutum ya karɓi biya, yana halatta karɓan biya akan dukkan wanda ya shagaltu da wani abu daga cikin ayyuka na musulmi wanda yake fardun alal kifaya. Sannan kuma ciki akwai jawazu akhdhil qudatir rizq, yana nuna halaccin alƙalai su ma su karɓi salar.
Halaccin alƙalai su karɓi salar su ma, tunda alƙali shi ma aikin jama'a yake, kuma aikin sa fardun ne alal kifaya. Ibn Taymiyyah ya ce al'amilu ala sadaqa, duk mutumin da yake harkar karɓar zakka, wai wani ya rage mana ƙaran nan, wane ne wai mai kula da abu? Al'amilu ala sadaqa al-ghani, Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda yake aiki akan zakka wanda yake mawadaci ne, ko da mawadaci ne, lahu an ya'khudha bi imalatihi bi ittifaqil muslimin. To yana da damar yan agajin ina da suke watsewa su bar mu, suna kusa, wanda suka wani yana magana su zo su yi mishi magana, zo kusa suna hidima, in abu yana ƙara su rage, sai su watse su bar mutane. Al'amilu ala sadaqa al-ghani, wanda yake ma'aikaci ne na zakka kuma ya zama mawadaci ne, lahu an ya'khudha bi imalatihi, ba laifi ya karɓi daga dukiyar zakka ta dalilin wannan aikin da yake, bittifaqil muslimin, wacce bisa ga ittifaqin musulmi. Ya faɗi wannan a Minhajus Sunna Annabawiyya, juz'i na 6, shafi na 251. Bari mu ƙare magana akan wannan mas'alan sai mu tsaya. As-Sa'adi shi ma a tafsirin sa, shafi na 341, ya ce al'amiluna ala zakka, wanda suke aikin tattara zakka da karɓan zakka, wa hum kullu man lahu amalun wa shughlun fiha, shine duk wanda yake da wani aiki ko wani shagali a wajen sha'anin zakka, min hafizin laha aw jabin laha min ahliha, tsakanin mai tattarawa, mai tsarewa, trezore mai tsarewa, da wanda yake zuwa ya karɓo ta daga masu ita, wara'in da mai kiwon dabbobi in dabbobi ne, aw hamilin laha, ko wanda zai ɗauko ta, aw katibin, ko marubuci da sauransu. Wa'inda ya ce fa yu'tuna li ajali imalatihim, za a ba su ne saboda aikinsu, ladan aikinsu. Wa hiya ujratun li a'malihim fiha, wannan biyan su ne na wannan aikin da suke, biyan su ne na wannan aikin. Ibn Jarir ya ce wa aula al-aqwal fi dhalika bis-sawab qawlu man qala yu'ta al-amilu alaiha ala qadri imalatihi ajra mislihi. Ibn Jarir yake cewa magana mafi ƙarfi cikin maganganun malamai wanda tafi zama daidai shine fadar wanda ya ce ana bawa wanda yayi aikin tattara zakka da karɓo ta da raba ta da lissafinta, za a bashi ala qadri imalatihi, gwargwadon aikinsa, ajri mislihi, za a bashi ajra mislihi, wato salar ɗin wanda ya irin wannan aikin. Mutumin da ya zo maka sa shi aikin nan yayi ya gama, nawa ya kamata a bashi? To irin wannan za a bashi. Ibn al-Arabi ya ce ikhtalafa an-nasu fil miqdar alladhi ya'khudhuhu al-amiluna min as-sadaqa. Mutane sun yi saɓani akan gwargwadon abin da za a bawa masu aikin tattara zakka da karɓo ta da rabata, sun yi saɓani. Ya ambato saɓanin da ya zo ƙarshe sai ce wasahihu al-ijtihadu fi qadrihi, magana mafi ƙarfi ijtihadi za a yi akan gwargwadon. Li'anna al-bayana fi ta'dil al-asnaf inma kana lil mahalli la lil mustahiq. Yace saboda bayanin da aka yi a wajen lissafa asnaf ɗin nan guda takwas an yi shi ne akan muhalli ba wanda ya cancanta ba. Muhalli za a ba wanda ya cika wannan sharaɗin, wanda an same shi a wannan muhallin na fakirai ko miskinai ko al'amili na alaiha, su aka ce a bawa. Kenan za a kaddara ne menene ladan wanda ya irin aikin wani, kwana nawa yana aikin, ya wahalar aikin take, sai a kaddara me ya dace a bashi na gwargwadon wahalarsa daga dukiyar zakkar. Wannan shine magana mafi ƙarfi. Haka Shanqiti ya faɗa, ya ce wa azharul aqwal annahu la yutaqaddaru fihi shay'un muayyan. Magana mafi bayyana, mafi zama azhar, ba a kaddara wani abu ayyananne illa bi qadri ujratihim, sai dai a ba su gwargwadon ladan aikin su. An fahimta? Kenan al'amiluna alaiha menene kasan su? Ko da mawadata ne, ko da masu kuɗi ne, za a kalli ladan wahalar su. Wanda ya irin wannan aikin ya sha wannan wahalar, menene ya kamata a biya shi? Su sai a kaddara abin da ya kamata a biya shi, sai a biya shi. Ibn al-Arabi ya faɗi wacce magana a cikin Ahkamul Qur'an, juz'i na 2, shafi na 525. Shanqiti ya faɗi tashi a cikin Al-Azbun Namir, juz'i na 5, shafi na 589. Wannan shine ma'anan wal amilina alaiha. In muka zo darasi mai zuwa insha Allah za mu tashi kan wal mu'allafati qulubuhum. Da fatan abin faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.